To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun asirin wasu matasa ya tonu a Ɗorayi bayan da suka kashe wani Alhaji domin samun kuɗi, domin kuma su mallaki wani katafaren fili da wannan alhajin yake da shi. To sai dai kuma haƙarsu ba ta cimma ruwa ba. Ko da wane lokaci shi ɗan Najeriya Allah Allah yake ka yarda da shi, da ka yarda da shi ya ci amanarka, ba ka yarda da shi ba ma ya zo ya maka hikimomi ya ci amanarka. Haka mutanenmu 'yan Najeriya suke. A zahiri za ka ga mutum ɗan abu kaɗan za ka mishi sai ka ga ransa ya ɓaci. To amma wai sai ka ga mai irin wannan hali, wai shi ne har zai iya zuwa ya kama wani ya kashe shi, ko kuma a aminta da shi ya ci amana. Duk fa irin abubuwan da mutanenmu suke aikatawa kenan. Mafi yawanci idan ka je gidan yari ka dinga ganin matasa 'yan shekaru 12, shekaru 17, duk ga su nan har zuwa shekaru 20, 40, za ka ga kowa da kalan laifin da ya aka kawo shi wannan guri. Kuma mafi yawanci abin da ke cutar mutanenmu shine rashin kiyayewa. Ga shi dai a zahiri ka san wannan abun idan ka aikata shi lallai in asirinka ya tonu to lallai fa za a yi ma wulakanci. To amma saboda taurin kai irin na ɗan Najeriya kuma sai ga ya ƙi kiyayewa, ƙiri da muzu ya je ya aikata wannan abu, sai kuma asirinsa ya tonu. Daga baya wai sai ya ce ai yanzu ya yi da na sani, wanda kuma kafin ka yi haka dubunka sun riga sun yi kuma sun riga sun shiga hannu. Ko da wane lokaci da a ce mutum mai laifi yakan ƙaddara cewa idan ya aikata laifi asirinsa zai tonu, asirinsa ba zai taɓa rufuwa ba. To ni ina gani da masu laifi za su daina aikatawa. To amma ko da wane lokaci su masu aikata laifi su a ganin su kawai suna da wani wayo, idan sun aikata laifi ciwon lallai asirinsu ba zai taɓa tonuwa ba. Haka nan suke ayyana ma kansu. To kuma a ƙarshe sai ka riga ka aikata laifin sannan asirinka ya tonu. Ga shi dai wani laifin in ka riga ka yi kuskure ka aikata shi to ba abu ne wanda fa zai gyaru ba. To shi kenan gaba ɗaya rayuwarka ta salwanta, wanda gyara sai dai wani ya gyara, wanda kuma wannan shine za ka yi da na sani, haƙiƙanin da na sani. Tunda yanzu idan ka je gidajen yari za ka ga tun daga wanda ya shekara 50 a zaune a gidan yari har sama da haka duk za ka samu suna nan. Wanda kuma da dama yanzu akwai wanda ko da ce aka su tafi an yafe musu, za su ce lallai fitowarsu bai da wani amfani, domin dai sun san cewar iyayensu sun mutu, 'yan uwansu sun riga sun mutu, sannan kuma yanzu in sun fito ba su da komai. To don haka za su ga shin menene ma amfanin fitowarsu, tunda dama wasu ko aure ba su riga suka yi ba, tun suna yara matasa ne aka riga aka kama su a garkame su a wannan guri. To yanzu ko za su ga sakin su ma in an sake su sun fito ba wani amfani da za su zo su amfana wa rayuwarsu. Wanda kuma dama da dama lokacin da kake yaro ƙarami dama ka fi yin ƙiriniya, wanda kuma daga wannan lokaci ne kake zuwa ka faɗa ma halaka. To sai dai in Allah ya tsare ka, ka riga ka girma kai hankali, ba riga ka kai wannan level ɗin da za ka faɗa ma waccan halakar ba, to kaga shi kenan. To amma kuma abin da zai baka haushi, wasu ma sai ka ga ba fa yara ne ƙanana ba, sun kai shekaru 40 ko shekaru 50, wanda sun riga sun yi hankali, wanda ba wai su kansu ba, ‘ya'yansu ma sun riga sun yi hankalin da cewar yanzu wani abun ma ba za su iya aikata shi ba. To amma kuma sai ka ga saboda abun kunya ɗan Najeriya ya zo ya aikata wannan abun ƙuru-ƙuru ba tare da ya sakaya ba. To ko da wani lokaci idan da a ce lalle mutane za su dinga kiyayewa, to lalle da sun zauna lafiya. To amma rashin kiyayewa lalle shi ke cutar mutanen mu da dama, wanda da a ƙa'idar doka sai ka shekara 18 ne idan kai laifi za ka ga an tura ka gidan yari. To yanzu abun fa ya wuce duk yadda kake tunani, sai ka ga yaro ƙarami wanda baka taɓa tunanin za ka gan shi ba, sai ka gan shi gashi a gidan yari an ɗaure shi, wanda kuma da ana cewa lalle sai ka shekaru 18 ne lalle doka ta hau kanka kuma za a hukunta ka. Domin ko a dokar ƙasar nan ta Bature kuna gani sai yarinya ta kai 18 ne a ƙa'idar dokar su ake aurar da ita. Amma kuma mu yanzu a addinin Musulunci za ka ga ba sai ta kai 18 ba, duk lokacin da ta balaga ko shekara ta 10 ne za a iya aurar da ita lafiya lau, babu wani matsala. To amma kuma sai ka ga idan ba auren ta kai ba, to lallai fa in an kama ka da ita kuna iskanci sai ka ji an ce kai mata fyaɗe. Abin da ke faruwa kenan. Yanzu kuma za ka ga gaba ɗaya an gane bambanci menene fyaɗe sannan kuma menene iskanci, duka ana cakuɗawa ne, domin akwai wanda ta riga ta yarda da kanta, akwai kuma wanda bata yarda ba, shi ake kira da fyaɗe. To amma yanzu an riga an cakuɗa, matuƙar ba matarka ba ne ba aka kama kuna iskanci sai a ce to kawai kai mata fyaɗe. Abin da ke faruwa kenan, kawai sai a kama ka a dabaibaye ka a ɗaure ka. Abin da ke faruwa kenan.
Amma ko da wani lokaci idan mutum ya kiyaye, to kaga sai ya zauna lafiya, to shine yafi. To amma ko mutanen mafi yawancin su za ga masu kiyayewa 'yan kaɗan ne, masu faɗa ma halaka da gangan mafi yawanci yanzu suka fi yawa. To shi yasa kuke gani kullum gidan yari yake ƙara cika da jama'a, yadda ka san kasuwa haka yake cika. Kuma idan ka shiga gidan yari mafi yawanci za ka ga ɓarayi sun fi yawa, na biyun su sai masu kisan kai, na uku kuma sai masu cin bashin mutane su ƙi biya. Domin dama ko da wani lokaci duk mutumin da aka ce ya taurin kai, kai ka san wannan abu ba naka ba ne ba, ka ci kuma sannan ka biya, sai ka ce kai baka da shi, sai dai duk abin da zai faru ya faru. To mafi yawanci abin da zai faru shine a kawo ka a gidan yari a ɓata ma lokaci a ɗaure ka. Dan ma da dama lokaci ana samun hajiyoyi masu taimako wanda idan sun shiga gidan yari irin haka, in bashi ake bin ka, to wani lokaci za ka ga take yanke sun biya wannan bashin an sake ka. In kuma ɗauri ne mara tara, to shi wannan mafi yawanci sai kallo. Kuma shi dama mafi yawanci idan ga mutum ɗauri mara tara, to lallai ana son lallai dole sai an wulaƙanta ka ne. Ka san shi yadda ɗan Najeriya yake, ko da wani lokaci Allah Allah yake samu ɗan dama kaɗan ya wulaƙanta ɗan uwansa, wanda kuma ba haka addini ta tanadar ba. Ana son ko da wani lokaci ne in ka samu dama ka yi taimako, ba kai ka wulaƙanci ba. To shi ɗan Najeriya sai ka ga ba haka yake ba, shi in ya samu dama Allah Allah yake kawai ya wulaƙanci, ba wai ya taimaki ɗan uwansa ba. To shi yasa kake gani kullum arewacin Najeriya ana ta ƙara shan wahala, kuma wannan wahalar da ake ciki lallai ba za a daina shan ta ba, tunda ba wani abu ne ya jawo ta ba, rashin gaskiya da riƙon amana shine ya jawo ta. Amma yau lallai a arewacin Najeriya kowa ya zamanto mai gaskiya, duk abin da ka san ba naka ba kar ka sake ka ɗauka, ka tsaya iya bakin naka. Kuma duk abin da aka baka na sana'a ka tsaya iya daidai haƙƙinka, kar ka zalunci mai dukiya. Sannan shi ma mai dukiya ya riƙe gaskiya, duk wanda ya ɗauka aiki ya biya shi iya haƙƙinsa, kai riƙe masa haƙƙinsa. To lallai da za a yi irin waɗannan abubuwa, to ko da wani lokaci za a ga zaman lafiya ya samu, sannan zalunce zalunce tsakaninmu ya ragu. To amma yin haka kuma yanzu yana da matuƙar wahala, tunda za ka ga mutum lalle ya riga ya san gaskiya ga yadda take, amma ƙir da muzu sai ya bauɗe mata. Abin da zai baka haushi kuma sannan idan an ɗauka an tafi wajen mahukunta kuma sai ka ga sun goyi bayansa. To irin wannan kuma shi yasa kake ganin kullum rashin gaskiya tana faruwa. Amma yau da a ce duk ƙarfinka kuma duk muƙaminka, idan ka tafka abin da ba daidai ne ba, idan aka kai ka wajen masu hukunci, to ba za a duba girman ka ba, lallai za a duba wane shi ke da haƙƙi, kuma lallai sai an biya shi haƙƙinsa matuƙar ya kawo shaidu kuma ya kawo gaskiya kamar yadda ake buƙata ko da wani lokaci. To amma sai ka ga in kai mai ƙaramin ƙarfi ne, abu ya haɗo ka da mai babban ƙarfi, to ba ma a tsaya a yi bincike ko a ce ma ina shaidanka, kai take yanke mai ƙaramin ƙarfin kai za a ba rashin gaskiya, kuma a ƙarshe ma kai ne za a kama ɗaure ka, domin za a duba girman wane ne, kamar wane ne yanzu a ce ya yi abu kaza, abin da ake dubawa kenan. To shi yasa kuke gani duk wanda aka ce mai babban ƙarfi ne, to kafin ka ga asirinsa ya tonu an kama shi, sai ya daɗe yana yin ɓarna. In dai yana zaluntar na ƙasa da shi ne, asirinsa bai tonu ba. To sai dai duk mai irin wannan hali kuma wani lokaci sai ga a ƙarshe ya je ya faɗa ma wanda ya fi shi ƙarfi. To daga nan ne wani lokaci sai ka ga ƙarshen shi ya zo, wanda kuma sai ga a ƙarshe an dabaibaye shi kuma an kama shi da duk irin zaluncin da yake yi wa mutane. Daga wannan lokaci to dole sai ya tuba ya daina. A wani labarin kuma za ku ga wata hajiya lallai ta je gidan yari inda ta fitar da mutane da dama, wanda kuma gaba ɗayansu wasu an yanke musu shekara 2, wasu an yanke musu shekaru 3, amma kuma gaba ɗaya wannan hajiya ta taimake su inda ta fitar da su, sannan kuma ta ba su sutura wanda za su sa. Ta ce lalle a madadin ɗinkin sallah nan mai zuwa, tunda yanzu da dama ta ce inda yanzu ba a sake su ba, wayannan mutane gaba ɗaya za su yi sallah a gidan yari ne. Kuma yanzu ire-iren su yanzu wanda ba su samu dama an taimake su ba suna nan da yawa birjik, inda daga cikin su ma akwai wanda aka biya ma tara wanda ya kai kimanin 200,000, wanda kuma da dama wasu bashi ne suka ci, amma kuma sun rasa yadda za su biya. Shi kuma mai wannan bashi ya ga lalle ba zai iya haƙura ba, to a ƙarshe sai kai mutum gidan yari. To wannan kuma wani lokaci idan an kai mutum gidan yari, to idan irin waɗannan mutane sun zo sun biya mashi wannan bashi da ake bin sa, to a ƙarshe yana zaune sai ya ga an kira shi lalle a ƙarshe an damƙa mai kuɗinsa. Daga nan wannan mai laifi sai a sake shi je ya ci gaba da rayuwarsa. Idan kuma ba a samu wanda zai biya masa ba, to a ƙarshe sai ta zama har sai ya kwashe shekarun da alƙali yanke mishi. To shikenan, a duniya dai ya biya wannan bashi, to amma wajen Allah kuma ranar gobe alƙiyama bai biya wannan bashi ba, lalle ana nan ana bin sa, kuma dole fa in ya samu wannan bashin sai ya biya ranar gobe alƙiyama, saboda shi wannan ɗauri lalle bai taɓa warware maka wannan bashi ba. To amma wasu mutanen mu da dama su suna gani lalle su ci bashin ka, idan an ɗaure su suna ganin sun riga sun ci banza, domin wannan hukunci da ake yi na nan duniya na doka.
Ƙasa ne, ba na dokar Allah ne ba. Kuma shi kanshi ma na dokar ƙasa za ga yanda ya kamata a ce an yi shi, za ga shi ma ba haka ake yin shi ba, ana ƙara son zuciya cikin sa. To kaga son zuciyan ya riga ya yawa kenan. Da haka mutane su san sani cewa lalle duk wanda ya ci wani bashin wani, dan fa an kama shi an ɗaure shi, kar ya tunanin fa ya riga ci banza a nan duniya. A'a, ba haka take ba. Kawai duk abin da zaka yanzu ka ji tsoron Allah, kuma ko wani lokaci ka gane cewa lalle fa Allah yana kallon ka, kuma zaka mutu ka koma ga shi. Shine kawai abin da ya maka mafita. Kar ka tunanin cewa lalle ko an ɗaure ka ko ba ɗaure ka ba, kana tunanin in ka ci kayan mutane ka ci banza. Wannan tunanin da mutane suke yi, to ko wani lokaci shine yake ruɗin su. Yau kuma shi abin duniya da kake gani, idan ka tsaya ka yi gaskiya, in ka same shi zai ƙare. In ma ka yi rashin gaskiya, in dai abin duniya ne zai ƙare, kuma ko dai kai ka mutu ka bashi ko kuma ya ƙare baka, haka take faruwa. To ko da wani lokaci wannan duk abin da zaka yi, lalle ka tabbatar mai kyau ka yi, ko da mutuwar ka ta riga ta zo, lalle mutane za su yi maka addu'a. Amma kuma da dama akwai wanda za ka ga duk lokacin da suka faɗi suka mutu, za ka ga mutane sun fito suna zagin su, suna la'antar su saboda irin zaluncin da suka yi lokacin da suke raye. To amma ko da wani lokaci idan ku ka tabbatar cewa ka yi abu mai kyau, za ka ga idan ka mutu mutane suna kuka, sannan suna maka addu'a ko da wani lokaci, suna fatan Allah ya ji kanka. Amma idan dama lokacin da kake raye ka samu dama ka ta cutan al'umma ne, wanda ka musguna musu 100% ko ba su ji daɗin zama da kai ba, to dama kana mutuwa za ka ga in ban da murna babu wani abu da zai biyo baya, saboda lallai lokacin da kake raye in ban da zalunci ba abin da kai musu. To shi yasa kuma za ka ga da zaran ka faɗi ka mutu kuma za ka ga ana ta ƙoƙari, ana ta murna, ana jin daɗi cewa dama wani azzalumi ne, yanzu ya mutu ya bar duniya, kuma yanzu za ka ga ana ta maka fatan sharri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Dan Allah ku dakata sosai, wannan labari ne mai duguntsuma zuciya kuma yana da tsawo, amma zan raba shi gida biyu. Ga wanda bai sani ba, shine wannan da kuke gani shine Alhaji Siniya, kuma shi asalinsa ɗan Kano ne, nan unguwar Gadon Ƙaya. To sai ya dawo Ɗorayi da zama wajen 2024, irin wajen October ɗin nan 2024 ɗin nan, sai aka nemi Alhaji Siniya aka rasa. Da aka neme shi aka rasa, hankalin mutane ya tashi, sai wasu suke tunanin ko kidnapping ɗinsu aka yi, domin wasu fa suna cewa fa sun gan shi a tashar Rijiyar Zaki yana zai je Sokoto. To da aka tashi sai aka je wajen Rijiyar Zakin, wasu har suna kama hanyar Sokoto. Aka yi ana neman Alhaji Siniya kwana ɗaya, kwana biyu ba a gan shi ba, duk an baza a division duka ana neman Alhaji Siniya ba a same shi ba. To kawai zargi na farko da ya faro sai ya faro akan wannan da kuke gani, sunan shi Aliyu. Bayan saboda shi a ranar da aka kama, da ranar da aka nemi Alhaji Siniya din aka rasa, an ji a lokacin yana gidan Umman Aiba yana waya, sai kama sunan Aliyu, a zuwan shi ya kira shi. Bayan an kamo Aliyu, domin shine suspect ɗin, an kamo shi, an zo an ajiye shi a state CID, ba irin azabar da ba a gana masa ba, amma Aliyu ya ce sam ba shi ya aikata ba, shi bai san wannan labarin ba, bai san abin da ya faru ba. To kawai ana cikin haka, saboda shi Alhaji Siniya dama yana sana'a filaye, da kawai sai aka zo sai aka tsinci gawa a wajen 'yan kusa. To sai dai kuma ba a gane fa kowaye ba. Da aka zo sai aka tsinci gawar nan a 'yan kusa. To abin da aka tsinci gawar, an fi kasa gane gawar kowane ne, domin kuwa inda gawar take ba fuska a gawar, fuska an lalata ta, an rasa gane ko fuskar wane ne. Labari yana zuwa kunnen Aliyu cewar ai fa an ga gawa. Aliyu ya buɗe baki a state CID ɗin na ya ce fa shine ya kashe Alhaji Siniya. Ba mutu Alhaji Siniya ce abin mamaki ba, a yadda aka yi aka kashe Alhaji Siniya ɗin shine abin mamaki, domin kuwa shi Aliyu yadda suka yi suka kashe Alhaji Siniya ɗin shine shi ma Aliyun shi ma ɗan asalin Kano ne, kuma ɗan unguwar Ɗorayi, a nan ya tashi da iyayensa. Aliyu ya yi auren wuri tun yana ɗan shekaru 21 ya yi aurensa, yana da mata ɗaya da yaro ɗaya. To yadda aka yi, dalilin da yasa ya kashe Alhaji Siniya shine akwai wani fili da yake so ya cinye na Alhaji Siniya ne, amma kuma takaddun suna hannun Aliyu. Kawai to shine sai ya kira Alhaji Siniya gidansa, bayan shi Aliyun ya tura matarsa unguwa, sai ya kira Alhaji Siniya gidansa. Kafin ya zo sai ya zuba, ya sa masa ɗumaman tuwo, sannan bayan ya zuba ɗumaman tuwo sai ya zuba maganin ɓera a ciki. Bayan da Alhaji Siniya ya zo, Ali ya tarbe shi ya ba shi wannan tuwo. Da ya basa wannan tuwo, sai Alhaji Siniya ya ci tuwo. Bayan ya gama cin tuwo, Sai ya fara kakari bayan maganin ɓeran ya ratsa sa. Sai ya fara kakari yana, "Aliyu, taimaka min." Aliyu ya banza da shi, da ƙarshe ya ja murfin ƙofar gidansa ya rufe. Zan bar ku haka, mu haɗu a part 2. Labarin yana da dugun tsuma tunani. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya raba mu da na ɓata gari. Mu haɗu da ku a part 2, zan ƙara muku in Allah yadda. Yawwa, ga labarin Alhaji Siniya da Aliyu part 2. Abin da na manta ban sanar da ku ba shine, bayan na gaya muku dama shi Alhaji Siniya asalinsa ɗan Gadon Ƙaya ne, ya dawo Ɗorayi da zama. Shi kuma Aliyu dama ɗan Ɗorayin ne. To sun riga dama ga gida ga gida, ga gidan su Aliyu, ga gidan Alhaji Siniya, sun saba sosai, suna harkar kasuwanci tare. To shi Aliyu bayan ya yi aure sai ya dawo 'Yan Kusa da zama. A nan yake zaune da iyalinsa. Na faɗa muku yana da mata ɗaya da kuma yaro guda ɗaya. To bayan shi Aliyu ya gayyaci Alhaji Siniya gidan nasa, ya zuba masa maganin ɓera a cikin abinci. Alhaji Siniya ya ci, ya fara kakari yana, "Aliyu, taimaka min, Aliyu, taimaka min." Aliyu ya ƙi taimaka masa. Ƙarshe ya rufe gidan. Da ya rufe gidan ya tafiyarsa. Bayan kamar minti 30 da rufe gidan ya tafiyarsa, sai Aliyu ya dawo tare da shi da wani abokinsa domin su duba su gani shin Alhaji Siniya ya mutu ko bai mutu ba. Suna shigowa cikin gida suka tarar still Alhaji Siniya yana da ransa, yana ta kakari. Ba su yi wata wata ba, suka ɗauki, suka zara makamai, suka caccaka wa Alhaji Siniya. Alhaji Siniya ya mutu. Akwai wani kango a jikin gidan shi Aliyu. Suka je suka samu kangon nan, suka haƙa rami, suka binne Alhaji Siniya a ciki. To bayan kwana 2 sai shi Aliyu ya kira wani abokin kasuwancinsu wanda dama sun saba suna harkar kasuwanci da shi, wanda shi kamar Aliyu dama kusan kamar yaro ne a wurin Alhaji Siniya. To sai yake kiran, sai yake mai zancen akwai fili fa idan zai siya. Sai wance yake cewa, "To ina mai gidan naka?" Kawai Aliyu yana jin haka sai ya kashe waya. To da bincike bincike ana neman Alhaji Siniya ba a gan shi ba, wannan mutumin ya zo ya bada liket, aka je aka kama Aliyu. Bayan an kama Aliyu, an zo an kai shi State CID, ana bincikar sa, ana dai ta bincike bincike. Sai shi Aliyu yana cikin State CID da shi da abokinsa, sai ya tura ya sa wasu abokansa suka zo unguwar, suka yi sabe da suka ga ba kowa, suka je kangon da aka rufe Alhaji Siniya suka tono shi, sai suka ƙone gawar. Sorry, sai suka ƙone gawar inda ba za a gane Alhaji Siniya ba. To bayan bincike ya yi bincike, ana ta duba dube, sai har Allah ya sa hankali ya zo kan kangon, aka zo aka ga gawar Alhaji Siniya. Bayan an zo an yi wannan, an kasa gane gawa, kuma dai an tunani aka duba dai aka ga dai Alhaji Siniya ne. Shi kansa Aliyu da kansa ya amsa cewa shi fa ya kashe Alhaji Siniya. Bayan an yanke musu hukunci, za a yi musu hukuncin kisa, aka yanke musu hukuncin kisa, aka tura su gidan yari. To zancen da nake muku, har yanzu Aliyu yana nan da shi da abokinsa da rai, har yanzu ba aiwatar da wannan hukuncin na kisa ba. Ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen na kisa suna da yawa wanda ya kamata a ce gwamnati ta duba ta gani. Idan har an yanke wa mutum hukuncin kisa kuma an duba an gani lalle tabbas yana da laifi a ciki, to ya kamata a yi ƙoƙari a zartar da hukuncin kisan nan. Hakan shi zai ba wa 'yan ƙasa salama da zama cikin jin daɗi, wanda idan ka san idan ka kashe, kai ma kashe ka za a yi. Sannan shi kuma Alhaji Siniya yana da mahaifiya wacce ta kasance kusan shekarar ta 70, sannan kuma yana da iyali. Kusan a danginsa kusan shi ne mai ɗan ƙarfi ƙarfi, suna fama. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Mu haɗu da ku a comment section. Allah Ubangiji ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Ga ka yaro ƙarami, amma ga ka an ɗaure ka gidan yari. Wata nawa suka rubuta maka za ka yi?
Wata 9.
Watan ka nawa yanzu ana?
Yanzu wata na 6.
Watan ka 6, saura wata 3. To kaga mun biya maka tara mun cire ka. Me kai ya aka kawo ka gidan yarin nan?
Faɗa maka kuma ya makwabcin babanmu ya sa aka kawo na aka kulle, ko baba na bai da kuɗin da zai biya tara.
To ka
Babanmu ba ta da lafiya.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Allah ya kare. Shekara ka nawa? Kallo ne.
Shekara ta 14.
Allah kare gaba. Ga fillo kuma. Fillo, a kiyaye gaba don Allah. A kiyaye gaba. Ko za ka faɗa mana laifin da yasa aka kawo ka gidan yaron nan?
To me kai?
Wallahi faɗa ne kawai muka yi.
Da kuka yi faɗa ka fiddo wuƙa?
Eh wallahi.
To dole ka zo gidan yari ai.
Wallahi shi ne kawai.
To Allah kara gaba.
Amin.
Allah sa wannan ƙarshen ƙaddara kenan. Ka gani da azumin nan a gidan yari za ka yi shi.
Kuma na gode, Allah saka miki da
Amin ya Allah. To bawan Allah, ka gaya mana laifin me kai ka zo gidan yari?
Bashi ne na ci wallahi ranka. Wallahi kuma ban ni da kuɗin biya, shine aka kawo ni.
To Allah kare gaba. Shekara 2 ne ma aka rubuta ma. Yanzu watan ka nawa anan?
Wata na uku.
Watan ka 3 anan. Oke, biyu? To kaga da anan za ka yi azumi. Allah kiyaye gaba.
Na gode, Allah saka da Wanda kika mana Allah ya biya ki.
Amin ya Allah. Amin. Za ka iya faɗa mana laifin da ka yi aka zo aka ɗaure ka a gidan yaron nan kusan shekara guda za ka yi, sai gashi Allah ya kawo mu mun cire ka?
Eh, zan iya faɗi.
Me kai?
Faɗa ne muka yi.
Ka ɗaga murya.
Faɗa ne kuma na fasawa abokina waya. Sai ne aka ɗaure ni shekara guda.
To Allah kare. Amma an ce an rubuta beli, iyayenka ba su da su ne shi yasa aka rufe ka.
Eh, gaskiya iyayena ba su da su ne.
To ina amfani, kun san iyayenku ba su da ƙarfin da za su biya muku in kun yi ɓanna, sai ku kiyaye. To gashi nan dai wannan tallafi mun baku ne saboda sallah, ko baka yi ɗinkin sallah ba gashi nan sai ka sa.
Yawa, godiya muke, Allah saka da alheri.
Amin ya Allah. Ya shek malam gari kai dai kala ustaz, amma ya aka yi har ka bari kaddara ta kawo ka prison tsakani da Allah?
Wallahi bashi ne ya haye mana wallahi. Kuma ni ba ni da abin da zan bashi ne wallahi.
Shine ya kawo ka nan. To ka kiyaye gaba dan Allah. Ka kama sana'a, kana da sana'a? To dan Allah ka ci gaba da sana'an naka. Allah kiyaye gaba. Ga baba shi ma wanda muka biya mai tara ₦250,000. Ga shi yau Allah ya yi mun cire shi wallahi. Baba, za ka iya faɗa wa mutane laifin mi kai aka kawo ka gidan yaron nan?
Bashi ne.
Eh.
Mutum ɗaya kai bashi, mata ta bashi.
Shine ta ci bashin.
Kuma abin ya kawo ga nan.
To Allah kara gaba. Allah kiyaye. Duk kala kamulan mutane gare ku, ba wanda zai gan ku ya ce kun yi kala da za ku yi wani laifin da ya kamata har a tsare ku a prison ɗin nan. Ba ku kala da wasu wanda suka yi wanda za su yi wani laifi, amma kaddara ce ba mai wuce ta. Za ka iya gaya mana laifin da kai aka kawo ka gidan yarin nan?
Eh, wallahi kan harkar kasuwa ce ta haɗa ni da mai gidana.
Eh.
Allah ya kaddara na zo gidan yari.
Eh. To.
Sai Allah ya kawo kuka taimaka aka cire ni. Mun gode, Allah saka.
Amin. Wannan kaya mun ba ku ne saboda sallah, ko da a ce ba ku da kayan da za ku sa sai ku yi fitar sallah da su.
Mun gode, mun gode, Allah saka.
Amin ya Allah.